Tirƙashi an zo wajen. Nan da nan kishin Maryam ya yi matuƙar tashi tun bayan sanda Alhaji Al'amin Mai Nasara ya auri Dr. Asiya a cikin wannan shahararren shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Hakan ya sa muke so da ku ƙara gyara zama, ku biyo ni domin ku ji yadda muke tafe da cikakkun sharhin bayanai akan wannan shirin fim mai dogon zango na Labari Na ɗin. Haka zalika, Jamila ta tona asirin Wada da Nadiya a dai gidan kurkukun, inda Jamila hankali ya fara zuwar mata, sannan ta ce ta dawo hanyarta ta alkhairi, ta ce kuma tana so Lawan ya zo ya ganta domin ya Mai Nasara magana akan a sake ta, domin dai ta ce ta nutsu. To amma kafin mu kawo muku cikakkun sharhe-sharhen da muke tafe da shi, za ku ji irin yadda Auwal shi ma dai ya matsu ya auri budurwarsa wacce ta tona wa Ishak asiri. Amma kafin mu zaina muku cikakkun rahotannin, za mu so ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update. A yanzu dai haka muna ɗauke da cikakken bayanai a dangane da irin yadda aka zo rataye Wada tare da Nadiya tun bayan sanda Wada ɗin asirinsa ya tonu a gidan kurkukun nan, ko kuma na ce da Jamila ta tona masa asiri. Domin dai Jamila ta cire duk wani tsoro nata, inda ta tona asirin Wada ɗin tare da wannan bursuna ɗin mai suna Nadiya, wanda idan ba ku manta ba, Nadiya dai ta so ta ɗora Jamila a keken ɓera, sai dai Allah ya taimaki Jamila ta tsallake sharrin Nadiya. Amma a yanzu haka ga cikakken bayanai da sharhe-sharhe da muke tafe da su a shirin
Sabuwar cakwakiya ta ƙara ɓallewa a gidan Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin wannan shahararren shiri dai na Labari Na, bayan Alhaji Al'amin Mai Nasara ya auri Dr. Asiya. Kamar da yadda muke gani, a wannan sati an riga an ɗaura auren Alhaji Al'amin Mai Nasara da Dr. Asiya, amma sai dai wata sababbin baraka ta ƙara ɓarkewa a cikin dai wannan gida. Kamar da yadda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za mu muku bayani dalla-dalla akan abubuwan da suke faruwa da kuma yadda zama yake kasancewa tsakanin Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin da Dr. Asiya, sannan kuma da matarsa Maryam. Shin wannan zama yana ɗorewa ko baya ɗorewa? Me yake faruwa? Kamar da yadda mun riga mun gani, Maryam a zahirin gaskiya tun kafin a je ko ina ta fara nuna kishin ta ƙarara tun a rana ta farko. Hakan ne ma yasa Alhaji Al'amin Mai Nasara ya fasa zuwa ɗakin wato Dr. Asiya. Kamar da yadda kawai da kasance mu a cikin wannan bidiyo domin mu muku bayani dalla-dalla. Amma kafin nan, ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. A ganin ku abinda Alhaji Al'amin Mai Nasara, ko kuma ce abinda Maryam ta aikata, hakan ya daidai ko bai daidai ba na nuna kishinta kan Dr. Asiya, duk da cewa ita ta kawo tallan Dr. Asiya? Ma'ana Dr. Asiya tana zaune aka zo aka ce ana son ta, ba wai ita ce ta nema ba. Shin a ganin ku hakan ya yi ko bai ba? Idan ba ku manta ba, dukkanin wata mace dama tana da kishi. Dole wato Maryam ta yi kishin mijinta Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin dai wannan shahararren shiri na Labari Na. Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku.
Sannan kuma ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin yadda wannan zama yake kasancewa.
Hakan ne zai ba ku damar samun shirye-shiryen da a cikin wannan tasha. Sannan kada ku manta da taɓa like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. Kamar da yadda kuke gani, Alhaji Al'amin Mai Nasara fa ya riga da ya auri Dr. Asiya. Sai dai kuma abin da yake biyowa baya shine babban ƙalubale ga Alhaji Al'amin Mai Nasara da ma matarsa Maryam. Domin kuwa idan ba manta ba, Maryam ɗin tana ɗaya daga ciki, ko kuma ce ita ce ma ta yi uwa ta yi makarɓiya akan sai Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin ya aure Dr. Asiya. Amma kuma sai dai bayan ya aure Dr. Asiya kuma, wani babban ƙalubale ne ya ƙara kunno kai a wannan zamantakewa. Nana dai a wannan zama tsakanin Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin da Maryam ɗin, kamar da yadda kuke gani, Alhaji Al'amin Mai Nasara ya riga da ya aure Dr. Asiya har ma ta tare a gidanta, amma sai dai kuma ya nuna cewa ba zai shiga ɗakin Dr. Asiya ba har sai in dai ba har Maryam ɗin ce wato ta shiga tare da shi ba, ba zai taɓa shiga shi kaɗai ba, kamar da yadda kuke gani a wannan bidiyo, ko mu ce a wannan hoto. Alhaji Al'amin Mai Nasara ya yanke wannan hukunci ne saboda ya ga Maryam ɗin tana nuna tsantsan kishinta kan Alhaji Al'amin Mai Nasara.